Yanzu yanzu rundunar sojan Najeriya ta ce ba za ta zuba idanu a dunkufar da Najeriya ba da sunan zanga-zanga. Hedkwatan rundunar tsaro ta Najeriya ta gargaɗi masu shirya zanga-zanga da ake shirin gudanarwa a Najeriya kan cewa duk da dai damansu ne da kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su dama su yi, amma ba za ta zuba idanu hakan ya zama na wata tashin tashina ba. A yayin da yake jawabi wa manema labarai a Abuja, daraktan yaɗa labarai na hukumar, Major General Edward Buba, ya ce ba za su bari wannan abun ya zama fitina ba. Ya ce kuma sun bankaɗo shiri na wasu ɓata gari da ke shirin karkatar da manufar wannan zanga-zanga ta yadda za su mai da ita tashin tashina, su riƙa kai hare-hare wa mutanen da ba su ji ba ba su gani ba a wuraren sana'o'insu. Ya ce duk da dai 'yan ƙasa na da damar su gudanar da zanga-zangar su ta lumana, amma dai ba za mu zuba idanu ba wannan abu ya koma wata babbar fitina. Wannan zanga-zanga fa da aka shirya fa, an shirya ta ne domin a kwaikwayi abin da ke faruwa a ƙasar Kenya. To amma ina so in tabbatar maka da abin da ke faruwa a ƙasar Kenya a yanzu haka. Na farko dai zanga-zanga ne, na biyu kuma ya rikide ya koma tashin tashina, kuma har a yanzu da muke wannan magana ba a kai ga shawo kan lamarin ba. Tashin tashinan da ake yi ya kai matuƙa gaya, saboda haka rundunar sojojin Najeriya ba za ta naɗa hannu kawai ta zuba idanu wannan babbar fitina ta faɗo wa ƙasarmu ba. Saboda mun kalli yaƙoƙi da idanunmu a wasu ƙasashe da muka je kwantar da tarzoma na ECOWAS.